Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Zaradin ya ci gaba da lallashin matarsa game da alkawarin da ya ɗaukar wa Badijo na auren Anisa, kuma ya yi hakan ne don ya cika alkawarin Daɗi, domin shi ma ya yi masa wannan alkawarin. Amma kwata-kwata Marwa ta ƙi fahimtarsa, ya ce mata, to shikenan, tunda dukkan bayanin da na yi miki kin yarda da ni, wallahi yarinyar nan ko farcen ta ba zan taɓa kamawa ba, dan ni kai na ƙarshen raini ne hakan a gare ni. Insha Allah gobe za mu bar garin nan tunda Badijo ta ɓata miki rai. Sai a wannan karin ne Marwa ta yi magana ta ce, ni na gaya maka haka? Kai ne ka ɓata min rai ba Badija ba. Ya ce, da na yi me? Ta ce, da kai maza ka amsa mana, babu tunani babu shawara, kamar dama kirs kake jira. Ai ko rashin shiga sabgar yarinyar nan da kake yi, na san santa kake yi, ita ma kuma munafuka son ka take yi. To idan ba haka ba, menene za ta ɗauki tsanar duniya ta ɗora a kaina ni da Daɗi? A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ta ci gaba da cewa, ko jiya ina wanka na hango ta ta bayan danga tana kwakwaɗa masa mari dan ya zubar mata da ruwa a buta. Shi dariya ma ce ta kama shi dan bai taɓa jin Marwa na yin ƙorafi ba a rayuwarta. Lallai kishi babu dama ne. Ya ce, to ta mare shi, ke ina ruwanki tunda ba ke ta mara ba, ai ɗanta ne ta mara ko? Ta zaro ido ta ce, sanda nake naƙudar haihuwarsa ta taya ni ne? Na ce maka ta taya ni? Ta hayayyako masa kamar za ta rufe shi da duka, sai ya fusgo ta ya makalkale ta yana faɗin, cool down, apple of my eyes, take it easy. Biyu kyautar Allah, na tuba, na bi Allah kuma na biki. Ta ture shi tana faɗin, ku maza wallahi munafukai ne, algungumai marasa alƙibla. Sai ka tafi goban dan ne ba zaman ka nake yi ba, ita ma Badijan ba zamanta nake ba, inna na rako. Ya ɗan yi fuska dan jin za ta wuce kima, bai sake tanka mata ba, sai ta ƙara ƙuluwa ta sake fashewa da kuka, ko kaɗan baya son zubar hawayenta domin tamkar ɗigar dalma yake ji a zuciyarsa. Kwanciya yayi akan cinyoyinta, ga turtsatsen cikinta da yake zungure shi. Cikin ya rungume yana sumbata, yana faɗin, ya Allah, kada ka sa bebi na ta yi kishi irin na mamanta. Ya Allah ka sa ta yi halin safa. Ai kuwa ta ƙara kunnuwa cikin kufula ta ce, daɗin abin da sai bayan raina ehe. Dafe kai yayi cikin razana don jinyar ta fassara maganarsa da wata manufa daban ta baya da ta riga ta daɗe da shuɗewa a zuciyarsa. Ya ce, ina roƙon Allah ya sa ni zan fara mutuwa in barki idan har tunaninki kenan. Iyakar abin da ya ce kenan ya sa kai ya fita daga bukkar ya barta da binsa da harara. Zahardin saboda ɓacin rai fadama ya nufa ya samu wani ƙaton dutse luwai-luwai da shi ya zauna ya harɗe hannuwansa tsakanin gwiwoyinsa yana tufka da warwara. Ya rasa mata waɗanne irin mutane ne, duk hankalinsu da iliminsu idan aka zo maganar kishi, idan suka kwaɓo maka wata maganar sai ka ji kamar ka haɗiyi zuciya ka mutu dan haushi. Yana nan zaune yana kallon yadda ruwa ke ninkaya da ambaliya a katon kogi wanda an tabbatar da cewa ya ɓallo ne daga River Niger. Sai ya samu kansa da ɗiban tsakuwoyi yana cillawa cikin ruwan ɗaya bayan ɗaya. Marwa ta ɓata masa rai sosai, yana nan zaune har yamma, sannan ya tashi ya nufo gida. Zuciyarsa ta yi sanyi a lokacin. A hanya ya ga Daɗi da yara 'yan uwansa, kowannensu hannayensa riƙe da ƙaton dodon koɗi mai rai da lafiya. Tsigogin jikin Zahardin ne suka tashi, shi kuwa yaron yana hango shi ya soma faɗin, Daɗi zo ka gani mun samo dodon koɗi. Ya ƙaraso ya bubbuge hannunsa, dodon koɗin suka zube suna ta motsi. Ai kuwa Daɗi ya tsinke da ihu, ya ɗauke shi ƙafarsa ba ko takalmi, ya yi gida da shi yana ihu yana zullo, wai sai ya ɗauko dodanninsa. Inna Binta ce ta fara jiyo ihunsa, ta fita daga bukkar Badija da sauri don ganin abin da ke sa shi wannan ihun. Uwarsa na gindin murhu tana soyar zabi. Inna ta ce, anya Dini ba za ka bar mai sunan Alhaji ya yi wasa da tsararrakinsa ba kamar yadda yake so? Sai ka ce a kanka aka fara haihuwar ɗa? Kai ba irin rayuwar da kai ba kenan, me ya same ka? Ya ce, inna, dodon koɗi fa suke ɗaukowa. Ta ce, me da shi, ba abinci ba ne a gurin wasu? Ya ce, a'a, ban da ni wallahi, kuma idan ba zai zauna a gida ba ɗaure ƙafafuwansa zan yi. Inna ta kama baki, Marwa na jin su tana dariya a ɓoye, don yajin da ya yi mata tun safe ba ta gan shi ba. Hakan ya sa duk ta damu, sai yanzu da ta ji muryarsa daɗi ya lulluɓe ta. Ta saci kallonsa yana wanke wa Daɗi hannu da omo, ƙafarsa fitu-fitu da yashi.
Sai ta ji kamar ta lashe shi don so, ta manta da wata sa'insa da suka yi da safe. Ta cika ruwa a buta, ta je gabansa ta tsugunna ta soma wanke masa kafafun ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Anisa na gefe a zaune kan katon kunkuru tana satar kallon su kamar ta shaƙe ta ta mutu don kishi. Da ta ga za ta yi kuka sai ta yi maza ta shige bukar Badijo, sai kawai da kai yake wai shi yayi fushi. Ita kuma tana bin sa da kallon kayafe ni. Ita kanta Inna sha'awa suke bata. Da ta ga Marwa ta manta da soyarta sun shige bukka da ɗansa a hannunsu, sai ta fito tana ƙarasa mata. Yau da dare rigar Arɗo ta yi tsit. Duk al'ummar gari sun yada haƙarƙarinsu ƙasa. Shakuwa ta damu Badijo har ta tashi, sai na ta buɗe randa ta ɗebo ruwa ta kawo mata shimfiɗarta, ta tallabo tana bata ruwan. Sakamakon a ci balbal ɗin an rage ta, bata ankara da cewa ruwan dawowa yake yi ba. Tuni mai kowa da komai ya amshi abinsa. Da ta ji shiru tsammaninta ta koma barci, sai ta kwantar da ita ta koma shimfiɗarta. Anisa ma ta tashi zaune, ta rasa me ke damunta, ta rasa inda za ta sa kanta da soyayyar ɗan uwanta. Ita ma Inna kasa komawa barcin ta yi, ta ɗauro alwala ta zo ta soma na fulfuli tana roƙa wa ‘yar uwarta sauƙi wajen Rabul Izzati. Asuba ta yi, sannan ne Anisa ta yi alwala ita ma ta fara bada farali, ita kuma Inna Binta sai kawai ta ɗora da salar asubahi. Gari ya soma haske har ya ɗan yi sha, amma ba su ji maganar Badija ba ko gyaran muryarta. A ƙa'ida kuma duka subahi sai ta tashi kowa ya yi sallah. Har ƙarfe 6 na safe, Inna Binta ta yanke shawarar tashinta. Kallo ɗaya ta yi wa ‘yar uwarta ta tabbatar mai kowa da komai ya karɓa abinsa. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta janyo mayafinta jikin ƙofar bukar ta yafa tana hawaye, ta nufi gidan liman ta sanar da shi. Sannan ta dawo ƙofar bukar su Marwa. Dini, kun tashi ne? Zahardin da ke sanye da shotnika da farar singileti ya yaye buzanin matarsa ya rufa, sannan ya ce, ni ne na tashi Inna. Ta ce, to ita ma tashe ta, ku fito jana'izar Badijo, wa'adi ya cika. Daga Allah muke kuma gare shi za mu koma, in ji Zahardin. Ya yi hanzarin zura kaftanin shadda a jikinsa da dogon wando. Sannan ya soma jan yatsun matarsa cikin barci ta ce, na fayi sallah, don Allah ka bar nan ɗan rintsa. Ya ce, wata rana dukkaninmu haka za mu tsinci kanmu a kabari daga barcin safe. Ta girgije ta ce, me kuma ya kawo zancen kabari saboda Allah? Ya ce mata Badijo ta rasu. Kafin ya rufe bakinsa har ta kai kan tabbakar Badijo, daga ita sai rigar bacci ko kallabi babu a kanta. Ta tarar da Inna Binta da Abuwa matar liman suna yi mata wanka, sai ta sulale a gefe za ta fara kuka. Inna ta ce, kul tashi maza ki je ki kintsa ki zo mu yi mata karatu kafin maza su taru. Anisa tana ta suma ana yayyafa mata ruwa tana farfadowa, amma idan ta ga gawar Badijo sai ta sake sumewa. Don haka ne aka fitar da ita daga bukkar. Ta taso bata san iyayenta ba sai Badijo. Wajen haihuwarta uwarta ta rasu, babanta shine ɗaya kwal da Allah ya baiwa Badijo. Ita ta raine ta da madarar shanu har Allah ya kawo ta yau inda take. Bata san dangin mahaifiyarta ba saboda Fulanin tashi ne ba zaunannu ba. Lokacin da suka aurar da mahaifiyarta gaba suka yi, ba su tsaya ba, ta tubure tana son Haruna, alhalin ba ɗan rigarsu ba ne. Sai da ta yi wayo babanta shi ma ya rasu sakamakon wata saniya da ta soka masa ƙaho a ciki wajen kiwo. Aka Anisa da kakarta suka rayu ba su da kowa sai Inna Binta. Ita ta saka ta a makaranta tare da Rabi'a. Akwai shakuwa ta yan uwantaka a tsakanin Rabi'a da Anisa. Tun bayan auren Rabi'a, Anisa ta ɗauke kafarta daga Zaria, tana nan tana jinyar Badijo. To yau hukuncin Allah ya cika akan Badijo. Jama'a sosai suka halarci jana'izarta. Bayan an kai ta makwancinta suka ci gaba da karɓar gaisuwa har kwanaki 3. A ranar sadakar bakwai Inna Binta ta yi umarni ga dattijan rigar Ardo suka ɗaura auren Zahardin da kuma Anisa. A kuma ranar ne suka haɗa kayansu domin barin rigar. Motar Zahardin da ke rufe cikin tamfol ta yi ƙura fitik, yashi ya rufe rabin tayoyinta. Haka ya zaga yake wanke motar da kansa ciki da bai ɗinta. Ya sa ƙarfi ya ɓamɓaro ta daga cikin yashi. Ya cika ta da mai wanda dama tuni ya yo guzurinsa, ya fara ɗiban kayan amfaninsu marasa nauyi yana zubawa a but. Amma ko kayan sakawar da suka yi amfani da su a bukkokin ba su ɗauka ba. Zannuwan gado, falallaka, barguna da takalmansu duk ba su ɗauka ba, sadaka suka bar wa iyalan liman. Sai da ya gama zuba dukkan kayansu, ya duba Anisa da ke zaune a kan kunkuru ta miƙe ƙafafu wadda ke nuna babu abin da ya dame ta a yanzu. Ya harare ta ya ce, ke ba za ki ɗauki komai ba? Ta ce, komai kai. Ta miƙe ta je ta kinkimo katuwar akwatin ƙarfenta da take amfani da ita tun a makaranta da Ghana must go shaƙe da suturinta, ta dire a gabansa, sannan ta kinkimo katon kunkurinta shi ma ta ɗora akan akwatin ta ce, Su kenan ba su da yawa. Ai Zahardin dan haushi bai san lokacin da ya ce kin ci ubanki ba ƙauyar banza kawai. Ta ce a'a, ubana yana kabarinsa, ban san halin da yake ciki ba, don haka ka daina zagar min shi. Ya kama baki ya ce to kirama mana. Ta zumbura baki ta turo dan kwalinta goshi, dogon gashin ta ya zubo kamar na Larabawa, amma kwata-kwata bai burge shi ba. Ganin ta ma yayi ta koma kamar tunkiya. Daidai lokacin da Inna da Marwa suka fito yafa da mayafansu, Inna riƙe da hannun Daɗi, suka tadda diramar da ake yi tsakanin Zahardin da amaryarsa. Ya ce wallahi Inna, ba zan saka wannan akwatin karfan mai kama da akwatin ajiyar gawa a but ɗin motata ba, balle wannan jakar buhun cike da tsummo kara, bare kuma kunkuru da ransa. Ai kuwa Anisa ta balle da kuka, ni wallahi ko ba za a ɗauki komai ba, ba zan bar kunkuruna ba. Ni na raine shi tun yana ƙarami, na ci da shi, na sha da shi, har ya zamo abin da nake zama a kai in ji daɗi, in dube shi in ga kamar na ga wani ɗan uwana ne a raye. Gaba ɗayan su sai jikunansu suka yi sanyi. Marwa ta ce dan Allah ka barta da abinta. Ya ce na ji, amma waɗannan shirgin ba zan ɗauka ba. Za su sa mota ta makalewa ne a cikin kwazazzabo. Ina ta dube ta ta ce Anisa, kwashe ki mayar da su kin ji? Ta kwashe ta mayar. Ya ce ɗauke shi da kanki ki sa a but ɗin, ni wallahi ba zan iya ba. Ta ce tab, wallahi ba zan sa shi a but ba. Ya kasa numfashi ya mutu? A ransa ya ce wannan ba ƙaramar 'yar iska ba ce. A fili kuma ya ce to ya za a yi kenan? Kin ga ina da abin yi, ba na son wannan shashancin naki, sai ki san yadda za ki yi da shi kuma. Ina ta ce sai ki ɗora a kan cinyarki. Ta ce a'a, ƙafafuna zan ɗora a kansa har mu je. Zahardin sai ya buɗe mota ya faɗa, bai ƙara bi ta kanta ba. Ya ɗauki ɗansa ya za a tsakanin cinyoyinsa ya tada mota. Marwa ta shiga gaba, Anisa da kunkurunta da Inna suka shiga baya. Ya ja motar a hankali, sannan ya ƙure AC ɗin da ya daɗe bai sha ba, suka bar rigar Ardo. Jama'a na ta ɗaga musu hannu, kowa jikinsa a sanyaye. Yar takaitacciyar rayuwar da suka yi a wannan waje ba za su taɓa mantawa ba har abada. Sun ɗanɗana rayuwa mai daɗi, mai sauƙi da a da ba su san da ita ba. Wannan ya ƙara musu imani da wadatar zuci, haɗi da godiya ga Allah a bisa baiwar da ya yi musu, wadda bai yi wa sauran 'yan adam ba. Wannan shine hierarchy of social class, in ji Marwa. 'Yan adam ba ɗaya muke ba, kamar jerin 'yan yatsu ne, wani ya fi wani. Kowa da yadda Ubangiji yake son ganinsa. Gashi zaman ya ƙara musu shauƙi da ƙaunar juna, ya kuma kawo sauyi cikin rayuwarsu, wato ƙaruwar Anisa a cikinsu. Marwa ta ɗauki hakan a matsayin ɗaya daga cikin ƙaddarorin da Allah ya rubuta wa Zahardin. Ba wai dan baya son ta ba, ko ya gaji da ita, ko kuma Inna ba ta son ta ba. A'a, babu ɗaya a ciki. Ita ma mai taya su ce su kula da rayuwar 'yar uwarsu da ta zamo dolensu. In dai Zahardin zai cika alkawarin da ya ɗauka na cewa ko farcenta ba zai kama ba. Marwa ɗan ƙasa ko ta buɗe idanu tana ta faman kallon kwazazzabai da shanu na kiwo, wasu na cin ciyawa, wasu na shan ruwa a ƙorama. A can Zaria kuwa sun iso yamma likis, kafafun Marwa sun ƙara kumbura, jikinta ya yi tsami matuƙa, ta gaji iyaka. Don haka suna isowa Nura ya tarbe su ya buɗe musu gate, amma da ya hango budurwarsa Anisa sai ya hangame baki yana dariya yana tafa hannuwa, ya ce ya yi daidai sarauniyar, ta galla mai harara. Jibe kadan Allah kullum cikin ƙananan kaya, wai kai baka yadda ba bature. Ai duk iya sa kaya abu bayan yaya Dini. Zahardin ya ɗago a birkice jin abin da ta faɗa. Ya yi saurin taka totur da ya kusa yin gaba da su ya sa giya baya. Saura kaɗan su da bango saboda firgitar da ta sa shi. Suka yunƙuro kamar za su ci da baka, ita ma Marwa ta yi shiru ba su ce da komai ba. Nura ya buɗe mata mota ta fito ta kinkimo kunkuranta. Tsalle yayyai baya, ita ko ta ce me za ta yi ba dariya ba, ta ce matsoracin banza kawai. A haka zan aure ka kana jin tsoron kunkuru kamar wani mace. Ta faɗa tana mele baki tana kallonsa sama da ƙasa a raine. Ya ce oho dai, in ma yaya Dinin kike hari to da matarsa har kuma da ɗansa kuma ya fi ƙarfinki wallahi. Ni ɗin dai da kika raina ni ne zan aure ki dan ni ne daidai ke. Ta kaɗa masa cinya ta ce sai abu wani sarkin, ni nan amaryar yaya Dini ce ko inna. Ta juya ga inna don ta tabbatar wa yaya Nura ita ɗin amaryar Dini ce. Ita dai inna ko kallon su bata tsaya yi ba. Ta shige gida a rungume da daɗi a kafaɗinta wanda yake ta sharar bacci. Zahardin ya fito daga mota ya zagaya ya fito da mai ɗakinsa. Nura ya ƙaraso yana gaishe shi, ya karɓi jakar Marwa da wayoyin Dinin da ke hannunsa ya bi bayansu. Hannayensa rungume da ƙogun matarsa wadda ke cilla ƙafa da ƙyar saboda tsabar kumburi. Aka suka ƙarasa har ƙofar falon su, Nura ya yi azamar buɗe musu ƙofar gilashin suka shiga. Bai bi ta kan mahaukaciya Anisa ba yadda yake kiranta a ransa. Ta bi su da kallo ta kyaɓe baki ta wuce wajen inna rungume da kunkuranta ta ajiye shi a tsakar gida.
Ta samo masa ruwa ta ajiye masa, ta buɗe jakarta, ta fiddo kek ɗin da suka ci a mota, ta rago masa, ta gutsutsura masa, sannan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta yi alwala, ta sami Inna a falo ita da Dadi tana fifita masa shayi. Shi kuma yana mutsutsuka ido alamun barci ya tashi. Ko kallon yaron bata yi ba, cike da takaici ta dubi Inna ta ce, "Saboda Allah Inna, kina gani ko? Ya sa ni na baro kayana, yanzu gashi na yi wanka, ba ni da wanda zan canja da su." Inna ta ce, "Bari Nura ya karɓo miki wurin maman Dadi kafin a haɗa miki lefanki." Ta fiddo ido, "Me kika ce Inna? Kayan kishiya zan saka? Cap, wuce nan wallahi." Inna ta dunkule hannu ta sakar mata ta ce, "Ungwana ki, shashashar banza, ba zan ɗauki wannan haukan da kike shirin kawo min cikin gidana ba. Tun ɗazu ina jin ki kina ta hauka na yi miki shiru, to wallahi ki kama kanki. Ki yi wa bakin ki linzami, waɗannan masu ilimi ne, idan kika ishe su za su yi ɓarin mahaukaciya da ke su kalle ki a dabba. Don haka ki nutsu ki san me kike ciki. Wannan surutun ki daina shi, ki yi biyayya ga waɗanda kika taras, don ba sa'o'in wasan ki ba ne." Ai kuwa sai Anisa ta balle da kuka da ihu. "Ni dama na san rayuwa ta sai Allah yanzu, babu uwa babu uba kuma babu Badijo. Wane ne zai so ni? Na san ni ba kowa bace Inna, tunda ubana bai bar min gadon arziki ba." Daɗin abin dai ba ni na ce ina son Yaya Dini ba, Badide ce Allah ya ji kanta. Ta zube a nan tana ta shirga kuka. Ina ta buɗe baki ta kasa magana, ta kwaso wa kanta abin da zai dagula mata lissafi, ya kawo rashin kwanciyar hankali a cikin iyalinta, ya lalata zumuncinta da ‘yar uwarta da ke kabari da babu abin da bata yi mata a rayuwarta ba. Nura ne ya jiyo kukan ya ƙi ƙarewa ya shigo yana cewa, "Wa ya taɓa min matata ne?" Ya zube a gabanta ya dafa kafaɗinta. Da gudu Inna ta rarumo ludayi ta rafka masa a hannu. "Matar auren kake dafawa?" Har ga Allah shi Nura firgita yayi, sannan ya soma ja da baya baya, da zuciya ɗaya yake son Anisa tun tana ƙarama, amma yayi nauyin baki bai faɗa ba, sai dai cikin tsokana ya ce, "Inna, wata aura?" Ta ce, "Abban Dadi." Tunda ya salale akan kafafuwansa ya dukar da kai bai ɗago ba. Haka zalika ita ma Anisan bata daina kukan Inna ba ta son ta ba. Wani tunani Inna ta yi a ranta ta ce, "Wannan yarinyar fataki ce, amana ce a hannunki, duk wani matsayi da zaki ba matar Dina a zuciyarki bai kai nata ba." Sai ta matso gabanta ta ɗago ta tana lallashinta. Nura ya ce, "Idan auren ne ba ta so Inna, to ni a kwance a yi da ni mana. Inna, wallahi na daɗe ina son Anisa, wallahi Yaya Dini ba zai taɓa son ta ba, dan ba class ɗinsa ba ce, ai babban gora sai magogin ƙarfe." Inna ta yi masa daƙuwa, "Dan kabarin ubanka ka fitar min daga ɗaki, kada ku haɗu ku sa min hawan jini." Ya ce, "Yi haƙuri Anisa, daina kukan, yanzu me kike so a yi miki?" Ta ce, "A ɗinka min kaya, ni ma in yi masa kwalliya ba kayan matarsa ba." Duk halin da Nura yake ciki bai san lokacin da ya fashe da dariya ba, ya ce, "Awo, kina son sa kenan?" Ta galla masa harara ta ce, "Wallahi idan baka rabu da ni ba zan danna maka a shari'a, ni matar yayanka ce, don haka duk shekarunka na zama yayarka." Inna ta ce, "Kin faɗi gaskiya Anisa, tashi ka bar mana ɗakin mu." Anisa da ba a iya mata ta ce, "Inna, ai ba a ɗakin ki zan zauna ba, gidan mijina zani wanda nake zaman sa, babu ruwana da wata matarsa. Yadda take fankama ita matarsa ce, to ni ma haka nake. Bata fi ni matsayin komai ba, idan ta fi ni arziki, ni kuma na fi ta kusanci da Yaya Dini. Kin san an ce kuma wata kusan tafi wata. Idan ta fi ni ilimi, ai bata fi ni zuciya mai so da ƙaunar Yaya Dini ba. Ke dai Inna, ɗinka min kaya kawai na koma gidan, ke gefe ki zuba ido ki sha kallo." Nura na ta dariya har da tuntsirawa. Inna kuwa ta sassauta murya ta zauna sosai a gabanta ta ce, "Anisa, don Allah ki daina irin waɗannan maganganun da kike yi, ki daina wannan zaƙewar, namiji ba a yi masa haka, wanda yake son kama balle wanda akan dole ya aure ka. Menene damuwarki da matarsa da kike son lallai sai kin yi kunnen doki da ita? Ki tsaya a matsayinki mana, ki nutsu in har kina son na ci gaba da shiri da ke. Komai ɗan a hankali ne. Kaifin bakinki da wautarki ba za su baki soyayyar Dini ba, face yayi miki kallon mahaukaciya. Don Allah Anisa ki nutsu. Yadda kike marainiya haka ita ma take, yadda kike amana a hannuna ita ma amana ce. Ubanta ya fi ƙarfin komai a wajena, tunda shine ya maida Dini mutum da har ya baki sha'awa kike son sa. Ya yi masa ƙaunar da ko mahaifinsa na raye iyakar ƙaunar da zai nuna masa kenan. Ki bar ni in ji da yadda za ku zauna lafiya.
Ya soke a hankali, "Kada ki sa jini na ya hau dan Allah Anisa. Ga ɗaki nan na baki kusa da nawa, shiga ki kwanta ki huta. Akwai sabbin atamfofi na da ban ɗaura ba, bar na ɗauko miki." Ta miƙe ta yi ɗaki. Anisa ta ce, "Tab, wallahi ba zan sa ɗinkin tsofaffi ba, ya ƙara raina min wayo." Ina ta yi salati ta ce, "Wato dukkan abin da na gaya miki ta bayan kunnenki yake wucewa ko? To shikenan, kada ki saka, ɗebo naki masu daudar ki saka yadda za ki fi burge shi. In daidai ni ne wallahi ga kinan gashi, na daina magana, Allah ya baki sa'a." Nura ya ce, "Wallahi kuwa inna, kin ga da an yi sakin sai a ɗaura da ni." Anisa ta kai masa duka da ludayin inna, ya fice daga ɗakin da gudu. Haka inna ta kwana da Anisa tana lallashi da ban baki. Idan ta billo ta nan, ita kuma sai ta billo mata ta can. Da inna ta gaji, rabuwa ta yi da ita, ta hau ɗaura gidan sauro don ita da jikanta su kwanta lafiya. Don koyaya sauro ya ce ji daɗi sai ya yi zazzaɓin cizon sauro kamar wanda ya tashi a Turai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.